Wannan hoton da kuke gani, wanda ɗaya daga cikin limaman Saudiyya yake ba da sallar jana'iza a farfajiyar Saudiyya tare da gawawwaki a jere, sannan ƙwaya ɗaya daga cikin gawan wanda baƙin fata ne, fuskan shi in kuka lura a buɗe yake, sauran kuma fuskan su a rufe yake. Ko shin menene dalilin haka? Mun yi posting ɗin wannan hoton a shafinmu na Facebook, mun samu ra'ayoyin mutane, mun ba su dama su je su yi bincike. Ba mu yi posting ɗin amsar da ke tattare da wannan hoton ba, sai muka yi posting ɗin tambaya saboda mu koya wa mutane yin bincike game da abin da ba su sani ba, kamar yadda Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ya shige muku duhu, to ku tambayi ma abota ilimi in ba ku sani ba. Zamani ne na research yanzu, zamani ne na bincike wanda abubuwa sun sauƙaƙa. Akwai internet, akwai media da sauransu wanda zaka samu dama, akwai irin su ChatGPT, zaka samu dama ka yi bincike domin ka samu amsar ka cikin gaggawa, ka fahimci addinin ka a sauƙaƙe, ka fahimci shari'o'i da dokokin musulunci a sauƙaƙe. Me dalili? Dalilin da yasa kuka ga wannan fuskar gawan a buɗe, hadisi ne tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, wanda Ibn Abbas ya samo ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana tsaka da dawafi, wani mutum yana kan abin hawansa, wato raƙumi ko doki, yana zagayawa yana dawafi, kawai sai ya faɗo daga kan wannan doki. Shikenan faɗo wanda zai yi, sai kafan kofatan wannan dokin ta taka shi, shikenan sai ya rasu, sai Allah ya karɓi ransa. Jim kaɗan bayan hakan ya faru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya umarni wa sahabbai ke cewa ku yi masa likafani, sannan kar ku sanya masa turare, sannan ku bar kansa a buɗe, domin zai tashi ranar kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Yana tashi yana yin talbiya a ranar alkiyama. Wannan shine dalilin da yasa dukkanin mutumin da ya mutu a lokacin aikin hajji yana cikin ihrami, to idan an zo yi masa sallar gawa, to ko shakka babu ba za a sanya masa turare ba, sannan kuma ba za a rufe kansa ba, za dai a masa sutura irin yadda ake wa musulmi, sannan za a bar kansa a buɗe, a je kuma a kai shi makabarta a haka. Ina fata kun fahimci wannan sunnar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barwa al'ummarsa. To wannan shine dalili. Abu na biyu kuma game da abin da ya shafi gawa, bayan mutumin da ya mutu a harami, gawa na biyu da ita ma ba a yi mata wanka, ba a yi mata sutura, ba a yi mata duk wani abin da ake wa mamaci, shi ma bata shafe shi ba. Wannan ya bambanta da wancan. Shi wannan idan duk mutumin da ya mutu wa shahada a fagen daga, mutumin da ya fita jihadi sai Allah ya karɓi ransa a fagen daga, to a daidai wannan lokaci abin da ke faruwa shine in ya mutu ba za a mai wankan gawa ba, da jinin shi za a sa shi a kabari, ba za a canza mai kaya ba, da tufafin da ke jikinsa haka za a sa shi a kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma dalilin haka shine zai tashi ran kiyama wannan jinin yana ƙamshin almiski. To idan muka duba wannan za ka ga yana kama da wancan, sai dai da bambanci. Shi bambancin wancan za a mai likafani, za a mai wanka, za a mai sallah, an fahimci abin da kyau, amma dai ba za a sa mishi, ba za a rufe kansa ba, sannan ba za a sa mai turare ba. Shi kuma wannan ba za a mai wanka ba yayin da wancan za a mai wanka. Wannan ba za a mai likafani ba yayin da wancan za a mai likafani. Wannan da jininsa da kayan jikinsa za a binne shi saboda a filin daga ya rasu. Shi kuma wannan fa, shi kuma wannan za a mai likafani saboda a filin hajji yana aikin hajji ya rasu. Sannan kuma za a sa mishi, wato za a bar kanshi a buɗe, ba za a mai kuma ba za a sa mai turare ba. Mun sani cewa in mutum ya mutu, daga cikin sunnar da Annabi ya mana shine akwai turare da ake sakawa, akwai kafur da sauransu. Shi kuma wannan bata shafe shi ba. To idan muka duba wannan, yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu ƙara ganewa game da abin da ya shafi sha'anin addinin mu. Bayan haka mu fahimci cewa a wannan yana ƙara kwaɗaitar da mu game da cikawa da abin da ya shafi alkhairi. Mutum ya ƙoƙari ya mutu akan abin da ya shafi.
Alkhairi. Mazala ya ce zai tashi a ran kiyama, shi wanda ya mutu da ihrami a jikinsa aikin hajji, yana mai talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik. Me yasa? Saboda ya mutu akan abin da akan wani aiki da kuma zai tashi akan ta. Za mu iya tuna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin mutumin da ya mutu, to za a tashi mutum ne akan abin da ya mutu akai. Ana tashin ɗan adam ne akan abin da ya mutu akai. In ya mutu yana sallah, za a tashe shi yana sallah. In ya mutu yana wani abu na alkhairi, in sharri ne ma, to zai tashi yana aikata sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kyautata ƙarshen mu, ya sa mu cika da imani, ya kuma Allah ya zata mu da mutuwar shahada. Wallahu ta'ala. Lokacin da sahabbai suka fito yaƙi, wani yaƙi da aka fito, yaƙin Hunain. Yaƙin Hunain da aka fito, sahabbai suna da bala'in yawa, yawansu ya wuce daga lissafi. Da aka fito yaƙin, sai sahabbai suka ce ka, da suka kalli dama suka kalla hagu, suka ga duk yawan musulmi ne. Da suka ce in dai yawa ke sa nasara, to yau ba wanda ya sai nasara a kanmu. Sai suka ji da kansu. Sai sa Allah ya ce iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce yayin da kuka ji da kanku saboda yawan ku, Allah ya ce kuma sai yawan rana bata amfane ku ba. Sai gashi kuna gudu, ƙasa ta muku kunci, kafirai na bin ku suna sara suna suka. Sai gashi kun gudu. Me ya jawo musu wannan jarabawa? Ji da kai. Ashe da suka ji da kansu, sai jarabawa ta fada musu. Haka ba mutumin da zai alfahari fa sai Allah ya jarabce shi. Alfahari da a'a, shi yasa Allah ya ce alhaqumut Takathur, ko sai ce me? Hatta zurtumul maqabir. Kalla me? Sawfa ta'lamun. Summa kalla sawfa ta'lamun. Allah ya ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, to la tarawunna al-jahim, summa la tarawunna aynal yaqin, summa la tus'alunna yawma idhin an na'im. Allah ya ce alhaqumut takasur. A'a, hade suna alfahari da tara dukiya. Hatta me? Zurtumul maqabir. Allah ya ce ka rabu da su su gama. Sai sun ziyarci kabari za su gane dukiyar ba ta da amfani, 'ya'yan ba su da amfani. Allah ya ce in suka shiga kabari, daga ran da suka shiga, Allah ya ce kalla sawfa ta'lamun, ranan za su gane kuransu. Summa me? Kalla sawfa ta'lamuna, ranan za su ƙara gane kuransu. Kaga a nan Allah yana gaya musu kenan kar su yi alfahari da wa? Da yaya. Shi yasa wancan Walidu bin Mughira da ya alfahari da yawan yaya, mai Allah ya bashi amsa da shi? Ka koma cikin suratul Maryam. Afara'aita allazi kafara bi ayatina, haka Allah ya ce mishi. Yanzu baka ganin mutumin da ya kafirce wa ayoyinmu, wa qala, ya ce la'uta yanna malam wa walada. Suka ce, ya ce wai me ake jin tsoro a lahira? Yace in an je lahira duk abin da Allah ya tanada shi kuma yana da yaya da dukiya. Sai Allah ya ce masa me? Attala al-ghaiba. Shin ya ji ya leƙa lahiran ya ga haka za ta faru, cewa ƴaƴan za su kare shi? Amit takhaza inda rahmani ahada, ko kuwa alƙawari da Allah? Kalla, sai Allah ya ce ƙarya yake yi. Sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuta abin da ya faɗa. Wa namuddu lahu min al'azab madda, za mu wa mika shi zuwa ga azabi. Wa narisuhu ma yaqulu, duk abin da ya faɗa za mu gadan mishi da shi ko da sakamako mummuna. Wa ya atina farda, kuma zai zo lahira shi kadai. Ko ba haka ba? To akwai wanda yake tafiya da gayyan dangi lahira ne? Duk wanda ya tashi tafiya ba shi kadai. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce haka kuka zo daddaya, haka za ku koma kuma daddaya. Ina ruwan Allah? Ba ruwan Allah. Da haka Allah ya ce masa kar ya fara yana tunanin ya wa'innan wa ma amwalukum wala auladukum, sai ce me? Billati tuqarribuna indana zulfa illa man amana. Allah ce wannan ƴaƴan da dukiyar da kuke tunanin cewa za ku zo da su lahira a matsayin kusanci, Allah ce a lahira ba a haka, imani kaɗai ke kare ka. To shikenan sai ka yaya. Ashe duk alfaharin da suka ya tashi a banza ko? To ka gama alfaharin a duniyar ma ba su amfane ka bari a lahira. A haka mana. A duniyar ƴaƴan ma ba su amfane ka bari a lahira. A duniyar dukiyan bata ma amfanin komai ba a sadda bala'in cuta ya fada maka. Rashin lafiya ne kai, amma dukiyan ta ki warkar da kai. Kai ta yawon asibiti haka zaka mutu.
Da Allah, yawancin masu kuɗin nan, ka gaya min dukiyansu ta warkar da su rashin lafiyar da ke damun su? Da daman su ba da rashin lafiyar suke mutuwa ba. A ce hawan jini, kuma yana da komai na dukiya amma yana fama da hawan jini. Ina ce hawan jini mai damuwa ne. To shi me yasa ya samu damuwa? Alhali yana da wa? Yana da dukiya. Ashe ba ita bace mafitan. Na rantse muku da Allah, duk abin da kake gani a duniya a matsayin mafita matsala ce mai zaman kanta, sai ka zuwa dawo zuwa ga Alkur'ani mai girma. An bayyana? Yasa Allah ya ce wallazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innu qulub. Wanda suka yi imani zuciyarsu tana samun natsuwa ne da zikirin Allah, da ambata Allah, amma ba da yayansu ba. Da haka ƴaƴan da suka tara tension ne, dukiyar da suka tara ita ma menene? Yanzu ba ka ganin mutum sai ya zo ya aikin gwamnati ya saci kuɗi, ya sadda ya saci kuɗin ba ya ɗauka ya huta ba, to bai huta ba. An dinga wasan kura da wasan ɓuya da shi da EFCC kenan har ya koma lahira bai huta ba. Kullum ana kotu. Da Allah, ina amfani wannan dukiya? Kullum ana kotu har ya mutu ba zai huta ba, kuma ya sace dukiyar da suna yawa. Kai, wani Allah, wani mutum ne na gan shi, Allah ya saka mai da alheri, ban san kowa ba, ina ga irin yan kudu kuɗin nan ne. Wasu manya ne a Najeriya kai sai suka tafi Turai irin Dubai ɗin nan, an je hutawa. Sai ya zo ya gansa a tsaye haka ana shakata, ya zo ya dinga musu bidiyo yana cewa to yanzu ina yan sanda, wato nan kuke zuwa ku ta iskancin ku ko? Kai yanzu zai faɗi wanda a Najeriya? Amma suna kallon shi haka suka kalle suka wazar, ba sai bai komai ba. Ya zazzage su tas. Ya ce amma na Najeriya gashi nan talaka bai iya zuwa nan, in ba ku da lafiya nan kuke zuwa, in kaza ne nan kuke zuwa, kasuwanci nan kuke zuwa, talakawan ku kun ba su cikin wani hali. Haka suka kalle shi, amma ba wanda ya ba shi amsa. Amma da nan Najeriya da tunan jan kwamuso shi. Can kowa rayuwa yake da yanci. A Najeriya ne magana ma sai ta gagara. Kama yi magana sai a ce maganan ma kaka yi. Ko? Wai kuma ga mari ga tsinkawa. Ga tsinka jaka. A dake ka kuma a hana kawa kuka. Allah sai mu yi. Ko ba haka ba? A ina. Ai bala'in sai ta yawa. Ai ka ban mu idan ka tsungure mu mu ce wayo. In wayan ta dame ka to ka daina tsungurin mu. Yawa. Ba abin da ya dame mu da kai. To so da haka a nan wajen kaga a ce idan muka duba, ai la tamil khaddaka mu'ridan mutakabbiran, kar ka karkatar da kumatanka, fuskanka kana mai ɗagawa da girman kai, wal marh, da wato takama, a wato da nuna isa, wato almutabaktir, kana wato ainihin nuna takama da isa. Ba a so mutum ya dinga nuna wannan. A waje ɗaya ne ake so aka yadda mutum ya nuna takama da isa, shine a filin yaƙi. A filin yaƙi wannan ba laifi ba ne. An fahimta? Akwai ɗaya daga cikin sahabbai, akwai wani yaƙi da aka fita, ya ɗaura irin jan kyalle da ake ɗaura a saman wannan nashi, yana tafiya yana takama yana nuna isa a filin daga a gaban kafirai. Sai manzo Allah ya kalle shi ya ce, ka wannan tafiyan Allah baya santa, amma a nan kuma Allah yana santa. Saboda a nan zaka nuna wa kafirai ba su isa ba. Saboda duk inda musulmi zai nuna izza da isa idan kafirai, Allah yana son wannan. Shine ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum kenan. Wa qala Salama bin Aqwa, Salama dan Aqwa ya ce akala rajulun inda Rasulillah, wani mutum ya ci abinci a gaban manzon Allah, bishimalihi, da hannun hagu. Qala, sai annabi ya ce kul bi yaminika, ka ci abinci da damanka. Qala, sai mutum ya ce la astati', sai ce wa manzo Allah ni ba zan iya ba. Qala, sai annabi ya ce lastada'ata, har abada kuma ba za ka iya ba. Annabi ya ce ma mana'ahu illa al-kibr, wannan mutum da kuka gani ba abin da ya hana shi sa hannun dama sai girman kai. Dan me manzo Allah zai mai gyara? Shi ba yaro ba ne. Fama rafa'aha ila fihi abadan, tunda annabi ya mai baki ya ce hannun kuma ba zai sake cin abinci da ita ba. Aka ce wannan hannu bata ƙara aiki ba daga rana. Bai ƙara daga hannun ba, hannun ta yi expire. Ta zama ta yi mai, ta yi polarize. An fahimta? Shikenan manzo Allah ya mai baki.
Tunda girman kai hana shi. An ce ka ci dawa, ka ci da dama, ya ce a'a ba zai iya ba. Ba akwai su da yawa ba, girman kai ya hana su abubuwa da yawa. Girman kai ya hana shi karɓan gaskiya. An taɓa tambaye manzo Allah me girman kai, sai ya ce al-kibru batarul haqq wa ghamtun nas. Shi fa girman kai shine bijirewa gaskiya da rena mutane. Da riƙa jin cewa kowa ba komai ba ne. Ko wanda bai kai ka ba ne ya faɗa maka ka karɓa. In matarka ce ta gaya ma in gaskiya ne ka karɓa. An fahimta? To idan ka karɓa to za ta amfane ka, ko da kuwa ka ji a ranka bai maka ba, amma tunda gaskiya ce karɓa kawai. Dama ai an ce ita gaskiya ɗaci gare ta. Waye za a gaya wa gaskiya ya ji cewa yana son ta? Ba haka kawai ake karɓanta kawai ana ji ko aso ko ana so ko ba a so ba. To sai ka karɓe ta a wannan yanayi. To idan mutum ya yi girman kai, to wannan sanadi ne nawa. Shi yasa idan kana da girman kai, daga cikin ukubar da Allah yake maka shine da wahala kai sosai dan a rayuwa ɗaya kenan. Nasara a rayuwa za ta Allah ta haramta gare ka. Abu na biyu, shiriya Allah sai ya hana maka ita. Shiriya wannan hanya madaidaici ba za ka bi ta ba. Shi yasa Allah ce sa asrifu an ayati allazi ne yatakabbaruna fil ard. Sai ce me? Wa iyaraw kullu ayatin la yu'minuna biha wa iyaraw sabilar rushdi la yattakhizuhu sabila wa iyaraw sabilal ghayyi yattakhizuhu sabila. Allah ya ce da sannu za mu kawar da kan wa'inda suka yi girman kai a doron ƙasa game da gaskiyar da ta zo musu. Allah ce daga cikin ukubar da za mu musu har abada, duk inda gaskiya ta zo Allah ce za mu hana su karbanta. Duk inda hanyar shiriya yake Allah ce za mu hana su binta. Inda hanyar bata yake kuma sai mu ba su dama su bi, tunda abin da suka zaba kenan. To girman kai yana daga cikin sababin da ke sa Allah ya aje ka a gefe. Kan fahimci abin da kyau? Da haka wannan ɗabi'a ce mummuna, mu za masu sauƙin hali, mu za masu kwantar da kai.